Tabbas wanda bai san inda ya fito jiya ba, kuma bai san inda yake yau ba, ba zai san inda zai je gobe ba. Wannan shi ne matsayinmu Hausa Fulani a wannan ƙasar. Ginuwa a kan ƙarya da munafunci shi ya kai mu wannan hali na makanta da muke ciki. Ko ya makomarmu za ta kasance? Ku biyo mu cikin wannan jawabi da waɗanda za su taho a nan gaba domin sanin tushen matsalolinmu da kuma hanyar maganta su. Ku sani, sanin kanmu a ɓangaren tarihi, siyasa da addini shi ne haƙiƙanin hanya ɗaya tilo da zai magance mana matsalolinmu. Ni Sani Yusuf Saminaka da nake gabatar muku da waɗannan jawabai daga Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure nake cewa 'yan Arewa mu farka. Daga Warurism a harshen ilimi.
Idan muka duba arewa, gabar da yamma, kudu da arewan, amin, gabar da yamma, kudu da arewanta, sama da ƙasanta, baya da gabanta, hagu da damanta, babu wani bigire wanda yake inuwa. Kuma kun ce abin da na faɗa kenan. A kwana a tashi, ni Ibrahim Abdullahi Warure na faɗa a cikin littafi na A Creed of an African Votary, juzi'i na farko, shafi na 806, cewa a kwana a tashi duk mutumin da yake Hausa Fulani, 'yan arewa amma Hausa Fulani, na faɗa sai an sami ranar da inuwa inda Bahaushe ko Bafulatani zai raba ya huta sai ta gagare shi a faɗin ƙasar nan. Na tabbata wannan magana ce ta ɗauki hankalinku. Na faɗa a kwana a tashi duk inda Hausa Fulani suke a wannan ƙasa, inda za su wato inuwa da za su raba su ɗan samu sanyi su huta sai ta gagare su a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Na faɗi wannan magana a cikin littafi na wanda ya fita shekara 5 da suka gabata. To, mu ba muminai ba ne, bare mu ce mun shiga cikin zurin mutane da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqi firasatal mu'min innahu yanzuru bi nurillahi. Maki ya ce ku kiyayi hangen mumini. Mumini in ya hangi abu ku kiyaye shi, saboda shi yana hange ne da hasken Ubangiji. Ubangiji ne ke haska masa, yake ganin abin da idanuwa da zuciyoyin wasu dubbai ko miliyoyi ko biliyoyi ko tiriliyoyi ko kwadriliyoyi ba sa gani. To bana ce ni mumini ba ne, sai dai na gode Allah ina cikin masu son muminai. To maganan nan, mu me matsalan ma arewa shine mu wato wannan gini na munafunci shine ya mai da mu makafi. Ina muka fito ba mu sani ba, ballantana mu san a inda muke. Wanda bai san inda yake ba, ba zai san gobe inda zai je ba. Halin da Hausa Fulani suke ciki kenan. Bari ba rufe muku da misalin makantar Bahaushe a fili wadda kun kasanta, yadda za ku fi ganewa kai tsaye. Misali, duk mutumin da yake kudu sunansa Inyamuri, wato kudu maso, wato yamma maso gabar kenan. Dukkaninsu da za su taso su zo arewa neman abinci, babu wani inyamuri da yake tasowa ya ɗau jakarsa ya zo sai akwai wani shirya ƙas, komai ƙanƙantarsa. Ma'ana ba tashi suke kawai makafi kawai su ce bari mu tafi nema ba, su faɗo arewa kawai su zo da wurin zuwa da akwai abin yi babu, kawai su taso su tafi, ba su haka. Sai dai akwai ɗan wani shiri, ko ɗan uwansu yana nan yana vulcanizer, ko yana nan yana gini, ko yana nan yana kasuwanci, ko yana nan yana dai wani abu. Ɗan wata dama ta zo, to sai ya kira shi, zo ka raɓa, zo ka raɓa, sannan ne suke tasowa su taho. Ko ka je irin su Baga a jiya, inda za ka ga kusan duk masu turin ruwa Inyamurai ne a Bagan nan kafin Boko Haram.
Kashi 90 na masu tura ruwa Inyamurai ne. Masu tura ruwa su je su ɗebo ruwa a kogi ko a rijiya, su yan wato push push ɗin nan, su Inyamurai ne suke. To ko da irin wannan san wani wanda yake tura kura zai samu cewa ga wani kura ta zama sufiya, sannan zai waya ko a yi takarda a lokacin ba GSM a tura kuɗin wane ka to. To su haka suke, ba sa tashi su zo arewa haka kawai sai da shiri. Duk wanda ya baro kudu, to akwai shirin inda zai kwana ko da gindin bishiya ne, sannan akwai abin da zai yi komai ƙanƙantarsa. Na fatan wannan misalin ya zauna a ƙwaƙwalwarku. Haka Bayarabe baya barin yamma ya zo arewa sai da irin wannan shiri. Shi yasa in dai ya zo dole akwai abin da zai yi, in dai ya zo dole akwai inda zai dinga rabawa ya kwana. Wannan haka suke. To wannan dalilin yasa da idan ku kun san cewa Inyamurai sun shigo ƙasan nan suna turin kura ko suna vulcanizer ko suna rabawa a wata kasuwa, yau suna da manyan gidaje. Talakawa ba su da komai, rigar su ɗaya, suna shan garin kwaki shekara 10 ko shekara 20, amma yau da gobe sun zama miliyoni, kuma ba sa zuwa cikinmu sai da shiri, ma'ana sai da wani abu da za su yi. To a ɗaya hannun shine nake so ku ɗauki shi wannan bataban jumin babban sadaukin da ake kira Bahaushe ko Hausa Fulani. Kashi 99, 99 na Bahaushe daga Zamfara, daga Kebbi, daga Katsina, daga Kano, daga Jigawa, daga Bauchi, idan zai tafi kudu neman kuɗi, neman rayuwa, abin da suke cewa nema, kashi 99 su kawai jaka suke ɗauka su tafi. Za ka gan su dubbai a kan tirela. Haka kawai za a tafi Lagos ko Ibadan ko Port Harcourt, nema aka tafi. Wurin wa za su je oho, me za su yi oho, kawai nema aka tafi, haka kawai suke tafiya daka. To natijar shine za a je a kwana a gindin gada, a nan za a yi wanka, a nan za a yi bayan gari, za a je wani masallaci, kaga ƙarti 200 a masallaci, masallacin na wari, mafi yawa ba su da abin da za su yi, ana fafutukar gobe dai ya za a yi a samu mafita, haka suke. To wannan shine exact picture na Najeriya. Ina fatan yanzu wannan ya shiga kwakwalwarku. Shi yasa mutum zai iya zuwa Lagos, zai iya zuwa Port Harcourt. Bahaushe za ka samu wanda ya shekara 40 a Lagos har yau ta cikinsa kawai yake, bai iya ajiye komai ba, wani rigar kirki ma babu shekara 40, rigar kirki ma babu. Ba a taɓa samu, sai ka samu Inyamuri 100 za ka samu, kai 1000 za ka samu wanda yake da irin wannan misalin a arewa. 999 sun fi ƙarfin abin da za su ci, suna da yara ma. Dukkansu da suka zo nan saboda da tsari suka zo. To 99 kuma na Bahaushe a kudu bai ta abinci kawai yake yi. Wannan ina so ku ɗauke shi a matsayin wato misali wanda a kansa za mu gina Najeriya. To yadda kuka tafiyan nan, Bahaushe Hausa Fulani ya zamto raƙumi, jaki, alade kawai haka yake tafiya suka kai tafi kudu shi nema ya tafi. To haka fa za ka samu duk ABC din ɗan arewa Bahaushe haka yake shiga siyasa, banza jaki, bai san me yasa ya shiga ba, me zai. Duk wanda ya shiga tsarin siyasa a kudu yana da abin da yake son ya cimma, Bayarabe ne shi ko Inyamiri ko kwaɗan South South ne. Duk wanda ya shiga siyasa a cikinsu yana da tsari da inda yake son ya cimma. Kashi 99 na Hausa Fulani da suka shiga siyasa jakuna ne, me yasa duk girman iliminsu. Shi yasa za a shekara miliyan babu komai a ƙas. To akan wannan ginin zan tafi da ku yadda za ku fahimci Najeriya. Me ya ja mana wannan? Na farko, Munafanci wanda aka gina mana, aka gina mu akai, kuma mu aka mai da mu makafi, mu yadda da abin da ba mu yadda da shi ba, mu kana abin da ba mu gane ba, mu imani da abin da ba mu imani ba, mu so abin da ba ma so, mu girmama 'yan wata tsinannu wanda su ne tushen samu a cikin bala'in nan, mu ƙasƙantar da mutanen da su suka yi kokawa wurin ceto ya samu mana 'yanci kamar laifin nan. To akan haka zan gina ku, amma zan tafi da shi serially. Ku da kuke gabana da wanda za ku tura, sai an yi haƙuri kenan, an dinga bin zaman da muke yi har in kai ku inda zan kai ku. Akan wannan tsari za mu tafi. Ina muku fatan alheri, ina muku godiya, kuma insha Allahu zan kai ku inda kuke. Zan fasa muku arewa, zan fasa muku Hausa Fulani,